To, assalamu alaikum. Wannan shine ɗan Agadas tightening soap and infection. Wato wannan sabulun yana magance infection, kuma yana matsa mace ciki da waje, yana maganin ƙaiƙayi, warin gaba, ƙuraje da sauransu. Sannan ne wannan shine gari ɗan cana. Magani ne wanda mace tana sha za ta ji alamun shi a jikinta. Magani ne wanda in kina shan sa namiji ba zai so rayuwa da wata ba in ba ke ba, saboda kin fi kowace mace. Wannan duka kayan wata hajiya ce 'yar sari da ke garin Lagos, Agege. Yawwa, sai wannan mai dubu dubu, maganin miji mai ruwa. Shi ma wannan yana ƙara ni'ima da daɗi da mallaka, kuma yana tsuke gaban mace, kuma yana gyara ta ƙwarai da gaske. Sannan ne kuma ga wannan hana bakace. Shi ma dukka gari ne ɓangaren ni'ima da daɗi da shiga zuciyar namiji. Sannan ne ga kuma wannan wato zankaɗa ziya gumbar amarya. Eh, gumba ta nonon raƙumi. Wannan gumbar ta sha kayan haɗi sosai. Ki yi ƙoƙari mutanen Agege ki mallaki gumbar nan, don in aka sira kin yi asara. Sannan ne ga kuma wannan ya fi na mace 100, don wannan a kwalabe 'yan ƙananu ake zuzzuba shi ana sayarwa. Shi ne matsin sakurma surutu. Idan baki shiga cikin sahun mace ne za ta samu wannan, wato ba ki rabu da shiga fitina a gidan mijinki ba. Don wannan sa maza da dama ne. Sakurma surutu yana sa kyauta da mallaka da daɗi sosai, har caccanza mace yana yi, yana daɗewa kuma a jikinta. Sannan ne ga kuma wannan zumar ta goron tula update, wata kala ce daban. Wato wannan zumar tsakani da Allah, ita in kika sha ɗaya fa sai gobe kuma za ki sha ɗaya. Wannan tana da kyau ƙwarai da gaske. Don wannan zumar in kika sha ta koyaushe namiji zai dinga jin kin koma sabuwa. Sannan ga turaren mallaka. Wannan turaren mallaka ƙanshinsa kawai ake so namiji ya ji. Humra ce ta mallaka mai kyau ƙwarai. In kika shafe jikinki to ki jira mai gida, za ki ga tsiya da wasali sama. Idan kuma saurayi ne za ki fita, to ki shafe hannayenki da fuskarki, ki ga abin mamaki. Sannan ne ga wannan ita kuma shu'umar zuma. Wato wannan zumar in kika sha guda ɗaya saboda tsananin ƙarfinta sai bayan sati ɗaya, don saboda daɗewa take, tana fin wata a jikin mace. Sannan ne ga wannan sperm booster. Yana da kyau shi ma wannan maganin ƙwarai da gaske. Duk wanda suka san magungunan mu sun san maganin nan yana ɗaya daga cikin uban gayya wanda in mace ta sha ta yana daɗewa a jikinta. Sannan ga alawan mata. Wannan kamar alawa yake, sha ake, amma fa aikinsa ba nan kusa. Don wannan maganin gaskiya yana cikin magungunan da muka yarda da shi. Za ki buɗe shi, alawa ce saboda hikima aka haɗa, sweet ne kamar minti za ki buɗe shi ki sha. Amma a nan inda kika sha a nan za ki ji ya fara garwaye jikinki. Sannan ga sirrin tafin ƙafa. Wannan a tafin ƙafa ake shafa shi, sai kuma cinyoyi ga masu aure. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ke ƙara janyo hankalin namiji ya kau da ido daga na waje. Sannan ne ga fitsararriyar mallaka, tana da kyau ƙwarai.